Ahadahuma aw kilayhima falam yadkhul aljanna. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce hancinsa ya cika da ƙasa, sannan hancinsa ya cika da ƙasa, sannan hancinsa ya ƙara cika da ƙasa. Wannan cika da ƙasan karin magana ne na Larabawa. Kamar yadda mu muke a Hausa muke da karin magana da idan aka yi ta ba ana nufin zahirin kalmomin ba ne. Yanzu idan Bahaushe ya kalle ka ya ce kai jiya wallahi na kwana da ciki da kai, ba kana fahimtar cewa ya kwana da ciki da kai bai yanke su ya ajiye su ba ne. Kana fahimtar ya kwana cikinsa da kansa na ciwo, amma sai ce maka na kwana da ciki da kai. So dama ana kwana babu ciki da kai a jikin mutum ne? Duk wanda ya kwana babu ciki babu kai a jikinsa, Allah ya ji kansa za a ce. To kaga baka fassara na kwana da ciki da kai a matsayin ya kwana cewa suna jikinsa bai cire su ba, dan daman ba a cirewa. Ko to daka kalmar rahima anfu, hancinsa ya cika da ƙasa, ba iya nufin wai mutum ya faɗi ƙasa ne ya cika hancinsa ba, amma an kwatanta da cika ƙasa da hancin don al'amari ne na ƙasƙanci da walaƙanci ko mai wahalar sha'ani. Hancin da kake shekan iska da shi, wanda majina kaɗai ta taro ta ran sai ta baki kake numfashi ka ji daɗi, amma sai aka ce ya cika da ƙasa, an walakantar da kai. Sannan na biyu kuma numfashi ma ba za ka iya sheka ba, shine ka takura. To sai aka kwatanta da wannan. Amma ma'anar rahima anfuhu a Hausance sai ka ce ya shiga uku. Rahima anfuhu sannan ya ƙara shiga uku, thumma rahima anfuhu kuma ya ƙara shiga uku. To a wurin Bahaushe in ka ce kai wallahi wane ya shiga uku, babu ko kwanto, maganar babba ce, saboda kalma ce da take dukan ƙirjin Bahaushe. Duk inda ka ce wane ya shiga uku, ba wanda ya taba ce maka mai ukun ake nufi, shin ɗaki ne uku ko gida uku ne, amma daga Bahaushe ya ce wanda ya shiga uku wallahi, to kai ka san maganar babba ce. So da haka ya shiga uku sannan ya ƙara shiga uku sannan ya ƙara shiga uku. Wane ne? Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce wanda ya riski abawai, mamarsa da babansa, indal kibar, a lokacin da girma ya kama su. Kamun girma yana sabawa daga mutum zuwa mutum. Wani daga shekara 55 ko 60 girma ya kama shi, wani iya da lafiya shekara 70 sai ka gan shi ya fi ma ɗan shekara 30 ko 40 kwari. Amma mafiya yawan jama'a rayuwar mu shekara 60 zuwa 70 ne, kamar yadda hadisi ya karantar, mun yi da ku a cikin nan a cikin shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam. So duk wanda ya kai shekara 60 bisa ga ɗabi'a ana cewa kai wani girma ya kama shi. Yana iya yiwa dai a wannan halin ya fi wani mai wannan shekarun lafiya, saboda girma ya kama ka akwai wanda Allah ya halicce su da lafiya kamar jakin sayarwa. Wani daga shekara 40 ma sai ya rugube gaba ɗaya, sai ya gan shi a rugube yake. Irin yaran yanzu da suke ba sa motsa jini ba sa komai, wani a shekara 20 za ka ga zama kamar buhun garin kwaki. Ba abin da yaro ne dan shekara 20, saboda rashin aikin yi iyaye sun musu gata, wai sai an sayi treadmill yana hawa a gida. Kaga dan shekara 20 yana hawa treadmill, ai ba ya aiki da yarinta yadda ya dace ba. A lokacin da muke wannan shekarun, ai a rana ɗaya mutum a yawon karatun addini da na zamani sai mutum ya taka kilomita 15 da kafarsa. Waɗanda muka tashi da su akwai irin Sheikh Tahir Ino Ibrahim, Imam na Gombe State University. Mu tashi wani lokaci daga Fantami da kafa mu zo labirari na gefen gidan Sarkin Gombe, mu yi karatu a zahar ta yi, mu yi sallah, mu koma gida mu bar takardun mu a wurin, mu ci abinci da kafa, mu da sake dawowa labirarin mu zauna. Za mu hutu a JSS Gombe, Government Science Secondary School Gombe, ba ruwa, eh ba ruwa wallahi, mu huto bakin makaranta ba ruwa, sai mu ce daga jekar har mu shiga Fantami mana. Ba yaran da zai wannan tunanin, sai mu je akan alwala, sai mu tafi har Fantami, mu yi alwala, mu yi sallah, mu dawo. Amma a yaran yanzu ba wanda ke tunanin yi wannan. So a wancan shekarun ai ba yadda za ka samu matashi ka ce wai ya hau treadmill, saboda ai gajiya da gwagwarmayar rayuwa, tafiya neman ilimi, ɗebo ruwa, zuwa gona ya ishi mutane. Ɗan gatan a lokacin shi yake hawa keke. Ɗan gata shi ne wanda babansa ya kai, to yana da keken hawa, to ana ji da shi. Wanda alhamdulillah iyayenmu sun saya mana keke muna yara.
Allah ya ji kansu ya gafarta musu. To shi da ake ga wani ɗan gata ne har yana da keke. To wanda ya hau keke ya tafiyan kilomita 7-8, in ya dawo gida yana bukatan treadmill? Ai baya buƙata. So da haka annabi ya ce raghima anfuhu, ya shiga ukunsa. Wanda ya me? Wanda ya riski iyayensa indal kibar, a lokacin da shekaru ya kama su, sun kai 60 a 70 ko abin da ya kama da haka. Ahadahuma, ɗaya daga cikinsu, au kilaihima, ko dukkansu biyu. Don wani lokaci ana samun tazarar shekaru, sai ka samu mahaifiya girmi mahaifiya da shekara 20 ko 30, yana iya yiwa. To lokacin da girma ya kama shi, ita lokacin da sauran yarintarta, shi sa aka ce ko ɗaya daga cikinsu. Wani lokaci tsakanin mahaifi da mahaifiyan babu tazara sosai, shekara 2 ne ko 3 ko 4 ko 5 ko abin da ya kama da haka. So idan ɗaya ne ka riska ko biyu ne girma ya kama su, annabi ya ce duk wanda ya riske su a halin nan kuma bai shiga aljanna ba, to wallahi ya shiga uku. Shine an ba shi aljanna mafi araha, mafi sauƙin hanyar shiga aljanna, ma shi yayi asara bai shiga ba. Duk wanda ya rayu da uwa ko uba suka kai shekarun girma amma shi bai shiga aljanna ba, annabi ya ce ya shiga uku. Ba wani mutumin da ya tabe a rayuwa irinsa. Saboda me? Saboda kana da hanyoyi sun fi shurin masaki da idan ka kama su da ikon Allah za ka iya shiga aljanna cikin sauƙi. Akwai hanyoyi da yawa. Za ka zauna ka ciyar da su cikin taimakon Allah, ka tufatar da su, ka gyara musu ɗaki, kana da wadata, ka mai da ɗakin mahaifiyarka kamar ɗakinka a gidanka ko ɗakin iyalinka. In an samu hali a mayi sama da haka, shekaranta 70 ne, a 80 ne, a 55 ne, a 60 ne, ka samu gadon zamani ka sa mata. In fanka ne a ƙara mata da AC mai kyau. Idan ɗakin ginin ƙasa ne a je a mata ginin block. In kana da hali ka gina mata gida na ƙashin kanta mai zaman kansa, ka ce gashi nan ka bata, kuma a kula mata da shi. In kana ta da janareto a gidanka, ita ma a sama mata, a yi ƙoƙari in ba wuta a tayar mata, a kira ta a ji me take so ta riƙa ci, a nemi shawarin likita ya dace da shekarunta, in bai dace ba a yi laluma da lumana, a rarrashe ta a ce baba bai dace ki ci kaza ba, muna sha'awan Allah ya kara miki lafiya, likita ya ce kada ki ci kaza, baba za ki yadda ki canja? Eh, to a riƙa sayan zabi, sai ka ce na gode. Nawa za a riƙa kawowa duk sati? Guda biyu, to za a riƙa kawo guda huɗu baba insha Allah. Me mai wahala? In kai niyyar sai Allah ya taimake ka. Babu ɗan adam da yake yin abu da wayansa ko ƙarfinsa, kyakkyawar manufarka Allah yake gani ya taimake ka. Yau idan aka ɗaure ka aka ce sai ka faɗi yaya ka riƙe iyalinka na shekara 5, duk Najeriya ba mai iya yi. Ba ka san ta yadda ka yi ba, kana biyan kuɗin makaranta, kana biyan hayan gida, kana biyan kuɗin magani, yaya kai wallahi ba za ka iya sani duka ba. Za ka iya tuna eh ina sana'a, a ina noma, a ina aiki ana biya na, a ina kasuwa, amma kai bayanin daki daki ba za ka iya ba, saboda hanyoyin Allah suna da yawa. Shi yake rufa maka asiri. To kyakkyawar manufar Allah yake gani ya taimake ka. Ka je umra ka dawo, baba na son zuwa umra, sai ke ce to babu shirya mu tafi da ke, sai a kaita ta je ta yi kwana 10 a Ramadana ta bautawa Allah. A wurin ta je ta ga iyaye ba sa rena alheri, ba sa rena, musamman mahaifiya ba ta taɓa rena alheri, kuma tana maka fa addu'ar da baka yi wa kanka. Na farko ka sani tana son ka fiye da yadda kake son kanka. Yadda kai kake son kanka ta fi ka son kanka fiye da yadda kake son kanka. Sannan na biyu, tana son ka fiye da yadda take son kanta. Yadda duk take son kanta, kai a wurinta ranta naka yafi nata. Kuma in kun kai 20, kowa a cikin ku ransa yafi nata. Sannan na uku, tana da unconditional love. Duk in duniya ta ƙi ka, tana son kayanta, babu sharadi. Idan mu ne a nan masallaci, in ka zama na ƙwarai a so ka, in ka zama na banza a yi me? Allah ya taimaka a kawar da kai. Ita ko a wani hali kake yi tana son ka. Ka yi daidai ba ka yi ba, kana da imani ba ka da shi, ka kama hanyar nagarta ka lalace, a kowane hali kake tana so. In ma aka yi rashin sa'a, the more duniya take ƙara ƙinka lokacin take ƙara so. So in kun kai 10 sai ɗaya lalace, to sai ku ɗauka shi kaɗai take so, ba ta son sauran, saboda yanzu hankalinta ya koma wurin gaba ɗaya. Don haka ita ƙaunar babu sharaɗi, babu wani condition, a kowane hali tana son kayanta. To me za ka iya mata ka saka mata?
Na huɗu, ƙaunarta ya sa ba ka taɓa girma a wurinta. In ka kai shekara 50, 60, 70 kana da uwa, yadda kike mu'amalantanka kana ɗan yaye haka za ta mu'amalance ka. Ina za ka je yanzu? Tafiyan dare ba da kyau, a kar ka tafi, ban yadda ba. A ina za ka fita, ba ga ana ruwa ba ne, akwai hadiri, a dawo. Sai ta fitar ɗauko maka abin da kake buƙata, kai sai ta ajiye ka. Yadda ake kula da kai ɗan wata 15, to shekaran ka 60 ma haka za a kula da kai. In kwa ta ji kana tafiyar dare, ba za ta iya bacci ba sai ta ji ka isa lafiya. In kana da matsala ka ce a maka addu'a, sai ka samu biyan buƙata da wata 7, ita ba da sani ba, kuma matuƙar baka ce ka samu biyan buƙata ba, ba ta daina maka addu'a. Sai a maka addu'a bayan biyan buƙata da wata 7, kai baka ma sani ba. Kuma a lokacin take maka addu'a ta manta da bukatun kanta gaba ɗaya. Allah ta'ala ka ji kan iyayenmu gaba ɗaya, Allah ta'ala ka ji kansu. Don haka qala al-imam al-Qurtubi rahimahullah, Imam al-Qurtubi Allah ta'ala ya masa rahama ya ce, wa hadha du'a'un, wannan addu'a ne manzon Allah ya mu'akkadun, wacce aka karfafi addu'a din ala ga dukkan man qassara fi birri abawaihi, dukkan wani mutum da ya gajiya ko ya gajarta wajen yin nagarta wa iyayensa. Wa yahtamilu wajhain, wannan addu'a tana ɗaukan fiskoki kaman guda biyu. Fiska na farko, ahaduhuma yahtamilu wajhain, ahaduhuma na farko ay yakuna ma'anahu, ma'anansa bi ma'ana ay sara'ahu Allahu li anfi fa ahlakahu, shine kaman Allah ta'ala ya kifar da mutum akan hancinsa, ai ma'ana shine Allah ya halakar da shi, shine kaman a kifar da mutum ya zama upside down, ƙasansa ya koma sama, sama ya koma ƙasa, samansa ne ya koma ƙasa, sai a cika shi da ƙasa a haka har ya halaka. Wa hadha, wannan innama yakunu fi haqqi, wannan yana kasance cikin haƙƙin man lam yaqum, wanda bai tsaya bima yajibu alaihi min birrihima, duk wanda bai tsaya ga yi wa iyayensa nagarta da kyautatawa ba da yin ihsani, to shine makomarsa. Wannan makoma kuma a duniya ne makomar da kuma a lahira, a duniya da a lahira haka makomar take. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai ya kawo wani asar nasa a namba na 64. Wasu malamai sun fitar da maqal a cikin isnadi din, amma shi Imamu Ahmad rahimahullah ya tafi akan ingancin hadisi din, cewa wani mutum ciwon ajali ya zo masa, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya zo wajensa, sai ya ce masa ka ce la ilaha illallah. A musulunci ya halatta a ce ka ce, ba wai sai dai ka ba mutum kalmar shahada ba. In ka ce qul la ilaha illallah ba laifi ba ne, ya tabbata a sunna a cikin hadisai da yawa. Ka ce la ilaha illallah, sai ce la astati, ba zai iya ba. Aka sake cewa qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, ya ce la yastati, ba zai iya ba. Sanda aka yi haka har baki uku, manzo Allah sai ke cewa ina mahaifiyarsa, tana raye? Aka ce sai ya ce a kira ta, aka kira ta, sai nemi ta yafe masa, sai ta yafe masa. Sai manzon Allah ya ce ka ce la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai a take sai ya ce la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Abun da ya gagare shi da ta yafe masa kuma da ya tashi faɗa sai iya faɗa. Sai annabi ya ce bayan lokaci kaɗan sai ya rasu. Sai manzon Allah ya ce to Allah ya saka mata da ta kuɓutar da shi daga wuta. Allah ya saka mata da ta yi me? Da ta kuɓutar da shi daga wuta. Iyaye duk yadda suka yi fushi da ɗa suna da gaggawan yafe masa in sun gan shi yana cikin wani hali. Akwai bawan Allah da ya taɓa saba wa iyayensa, abin ya kai kamar shekara 17. Sai wani aminin sai ya nemi a je a yi wa mahaifiyar nasiha shi ma a masa, don sun samu saɓani mai muni, wanda kuskure ne a ce har mutum ya samu saɓani da iyaye har ya kai wasu yanke wa juna ba sa magana saboda tsabar duniya ta masa daɗi. Wannan aboki na sai ya matsa abu a yi nasiha, da aka samu uwar aka yi nasiha sai ta fashe da kuka, sai ta ce ita da shi Allah ya isa, Allah zai saka mata. Wannan kalma da ta faɗa a rayuwata ban taɓa jin a lokacin wani bala'i da ya kai wannan ba. Duk jinƙan uwa ta ce Allah ya isa, kai cutarwa ta yi yawa.
Aka mata nasiha hali na uwa, a cikin minti 5 da aka ja aya da hadisi akan ɗan, sai ta ce zan yafe masa amma da sharaɗi a ce na yafe saboda ayoyin da kuka ja, amma ina roƙon alfarma ɗaya, don Allah in na rasu kada ya zo kan gawata, don Allah kada ya mun sallah, kuma don Allah kar ya raka ni makabarta, ba na buƙata. Ta shi ne sharaɗin, don Allah kada ya kusance ta. Ba a bar wajen ba, muka yi ta mata nasiha, a ƙasa da minti 10 sai ta janye maganganu cewa baba haka bai ba, ki yi haƙuri, ki haƙuri. To yanayi na uwa shikenan, sai ta amsa ta ce ba dan ina so ba, amma na yi yafe. Su iyaye ka musu laifi ka yi nemi afuwa su yafe, wallahi bai da wahala, saboda ba su son su ga ka lalace. Sun fi kowa farin ciki in ka zama na ƙwarai. Sun fi kowa farin ciki in ka zama, a kowane hali kake suna son ka. Wasanihi ma na biyu, ay yakuna ma'anahu, ma'anan wannan hadisi na raghima anfuhu din, ai azallahu Allah, annabi yana addu'a ne Allah ya kaskantar da mutum. Li'anna man alsaqa anfahu, don dukkan mutumin da ya tabbatar da ya manna hancinsa da ƙasa, alladhi huwa ashrafu a'dha'il wajhi, wanda shine mafi ɗaukaka na dukkan gaban da ke cikin fiska, aka ce ya cika shi biturabi da ƙasa, alladhi huwa mawti'ul aqdam, wanda ƙasan nan shine wurin da kafafuwa ke tattakawa a samu ƙazanta da najasa da dauda, wa akhassul ashiya, kuma wurare da yake yafi kowanne ƙazanta, faqadintaha min adh-dhulli ila ghayatil qaswa. To lalle wannan an kaskantar da shi, kaskantar wanda ya kai kololuwar kaskantarwa. Wa hadha, wannan yasluhu an yudda'a bihi ala man farrata fil mu'akkadat wal mandub mu'akkadat al mandubat. Wannan addu'a ana yi ne ga duk mutumin da ya kasa wajen yin abubuwa da aka kwadaitar da su masu muhimmanci ga iyaye, an ce a musu shi ya gagara yi. To wannan su aka yi wa irin wannan addu'a, a ce ga abin da za ka yi wa iyaye na kyautatawa amma shi ya gagara yi. To shi ne annabi ya ce to wannan ya halaka, ai ya lalace, ai ya shiga ukunsa. Haka wa yasluhu liman farrata fil wajibat, kuma haka yana faruwa ga wanda aka nuna masa wajiban abubuwa ga iyaye yin aikata wajibai din. Ya ishe mu hujja a ce a Qur'ani a mafiya yawan wurare idan Allah ya kira bauta gare shi sai ya ce sai haƙƙin iyaye, in ya kira bauta sai ya ce sai kyautata wa iyaye. Wannan ya isa yana mana haƙƙinsu mai girma ne, tun da ya zama yana gwamuwa da haƙƙi da bauta na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa zahir, wannan kuma shine zahirin abin da muke koya a cikin wannan hadisi din. Akwai wajen kyautata wa iyaye, hatta abubuwan da muke gafa ƙanana ne, muhimman abubuwa ne. Zama iyaye suna zaune ka zo ka ce oke bari ka ɗauki nauyin mahaifiyarka na rayu ko mahaifi, da kanka za ka riƙa ɗaukar lokaci duk sati ɗaya ko biyu kuna rayuwa gida ɗaya, ka riƙa zuwa kana yanke musu farce. Kawai baba zan riƙa yanke miki farce ko? Ka ɗauka ƙaramin abu ne, babba ne a wurin Allah. Duk abin da za ka sa musu farin ciki su san cewa wannan ɗan ya haifu, wallahi yana ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah. Yana daga ciki yi musu wanki da guga. A'a, suna buƙatan wani abu na matsa, zo ka riƙa musu matsa a jikinsu. Duk lokacin da suke buƙata ka zo ka musu matsa a jikinsu. Duka abu ne mai sauƙi. Na tashi shekaruna da dama, Allah ya taimaka, mahaifiyata za ta yi kitso, ni nake mata tsifa a kanta. Ina da girma na, amma nakan zauna baba in ce zan miki tsifa, ta ce mun bismillah. In za ta yi kitso ni zan zo na yi tsifan gashi. Ina jin daɗin wannan na tuna a raina.
Idan ba ka yi wa iyaye ba, wa za ka yi wa? Wa za ka yi wa? Bai wuce minti 15 ba ko 20 kafin na zo nan wurin, akwai yarinya karama yata, muna magana ce me faru na ga kin tsume? Ta ce an mata tsifa ne ya muke mata zafi. Na ce to ki zo zan riƙa miki insha Allah. Sunan mahaifiyana take da shi. Sai in ce ki zo zan riƙa miki. Za ka iya mata? Na ce me yasa ba zan yi ba? Ina yi wa mahaifiya ba, me mai wahala a ciki? Me mai wahala? Iyaye ba abin da ba za ka iya musu ba. Duk abin da suka ce suke so sai ka zauna ka yi. Akwai Ummu Mis'ar bunu Kidam, tana da ɗa sunansa Mis'ar bunu Kidam, mamarsa ne ake ce mata Ummu Mis'ar. Ya fito bayan sallan isha ya shiga gida, ɗaya daga cikin magabata, sai ta ce masa babu ruwa a gida, ka je ka nemo min ruwan sha. Sai ya ce to, sai ya fita ya garzaya nemo ruwa. Ya dawo bai wuce mintuna kaɗan sai samu ta yi bacci, kuma tana jin ƙishirwa amma ta yi bacci. Ya tashe ta ya bata ruwan, ya muzanta mata. Ya ajiye ruwan ta farka bata san an kawo ba, ya muzanta mata. Ya ajiye kusa da ita ta juya tana bacci ta buge ruwan ya zube, ya muzanta mata. Ya ajiye nesa da ita ta farka bata gani ba, ya muzanta. Sai riƙe goran ruwan a hannunsa kamar daga misalin ƙarfe 9 na dare. Ita bata farka ba, shi bai tafi ba, har aka kira sallan asuba ta farka yana tsaye akan ta bai zauna ba. Har aka kira asuba yana tsaye akan ta bai zauna ba. Akalla ka ce ya tsaya kaman awa 8 bai zauna ba. Tsawa 8 lokaci ba a shirmen banza ma sai ka tsaya ba. A shirme ma sai ka tsaya, sai ka shiga layin da bai da wani amfani gare ka duniya da lahira, sai ka yi awoyi kana tsaye. Haka ya tsaya a kanta da ruwan har sanda ta farka asuba ta karɓi ruwan ta sha. Ya ishe ki baba? Ta ce ya isa. Ta masa addu'a ta albarka ya wuce masallaci sallan alfajir. Wa takhsisuhu inda al-kibar bizikr. Dalilin da yasa Allah ya keɓanta cewa a kula da iyaye a lokacin da girma ya kama su, bai ce suna yarinta ba. Wa in kana birrihima wajiban ala kulli halin, tare da cewa fa yi musu nagartan nan wajibi ne a kowane hali, ba sai girma kama su ba. Innama kana zalika li shiddati hajatihima ilaihi, saboda fa idan sun girman sun fi tsananin bukatan a musu hidima. Iyayenka lokacin da suke da shekara 30 ko 40 ko 50 ba su da buƙatar ka kamar sun kai shekara 60 ko 70 ko 80 ko 100. Duk lokacin da girman ke karuwa, to lokacin suke da tsananin buƙata zuwa gare ka. Wannan bukatuwar ba ta gaza bukatuwar ka kana tsumman goyo ana shayar da kai nono ba. Suna da tsananin bukatuwa, kuma dukkan wani abu na kula na kiyarin da zaka nuna musu suna girmama shi iyaka, don ka fahimci raunin da suke ciki. Ko ba kwa gari ɗaya, ka ɗora wa kanka kowace rana ka kira su a waya ka gaishe su. In ka samu hali duk bayan wata ɗaya ko sati ɗaya ko wata biyu ko uku, gwargwadon wadatanka da gwargwadon yanci da kake da shi da kuma gwargwadon amincin zuwa, ka ɗora wa kanka zan je in duba su. In bai baka kira su, baba na so na zo kaza da kaza amma ban samu hali ba. Idan za ka zauna da budurwa kana yin video call, don Allah me zai hana ka yi da babarka ko babanka? Ka yi wata guda baka ganta ba bai dame ka ba. In ka kira ta sakan 17 gama gaskiya, kuna lafiya lafiya kaza, na sa Falalu ya kawo miki kuɗin ce bana ya ka 9,000, to shikenan, wasu an ce shikenan. Haka wasu suke yi. Ba zai iya zama da mahaifiya ya yi taɗi ba, suna buƙatan taɗi. Ka tsokano taɗi ko ta yi babu lokaci kaza da kaza faru, to sai ta ji daɗi. Kuma ita ta fi budurwar fa buƙatar lokaci, don ita kawai in kun yi taɗin gabanin ku yi sallama sai ta maka addu'an minti 5. Allah ya taimake ka, Allah ya haɗa ka da alherin duniya da lahira, Allah ya kula da zuriyarka, Allah ya baka masu maka. Ba haka ba ne? Addu'a ma lokacin mintuna mai yawa take nema. Inda za ka zauna kana iya ka yi tafiya, kana makaranta ko ta ƙasa, ka kira iyali ku yi video call, ka kira 'yanka ku yi, ita ma waccan ka kira ku yi, to mahaifiyarka kuma fa ta tsufa, ba shine tunanin ba? Me yasa ba za ka bai daidai zamani ba?
Ita ma a yi video call da ita ta ganka. Duk yadda wani ke bukatan ganinka a duniya bayanta ne. Kawai bata samu dama ba ne, ka ki buɗa mata ƙofar, amma in ka buɗa, wallahi ta fi kowa son ta ganka. Kuma kiyarin ɗin kana canjawa, in duk duniya ba wanda ya kula za ta gane. Ya na ga kamar hankalinka ya tashi, ya na ga ka ɗan rame, kana miƙa ta ce ya na kana ɗan ɗingishi. Duk abin da wani bai kula ba, a cikin sakan 3 za ta gani. Kuma ba wani ba ne, ba wai tsabar sa ido ba ne, a'a, kula ne kawai da ƙauna. Za ta kula. A wannan inda suka kai gaban girma ɗin, suna da buƙatar kulawa. Attention ne ba a ba su yadda ya dace, sai ya dame su. Ka ware lokaci ka shiga ɗakin baba ku yi minti 30 kuna taɗi, awa ɗaya ba abin da kake, sai ka je wajen ta ku yi hira. Ka zo ka samu mahaifi ka zauna minti 30 kuna taɗi. Ilimin da za su baka, renon da za su baka, tarihin gidanku da za su baka, in ka rasa su har abada ba za ka samu ba. Kuma zuwa ta'alim ne ka fi babarka da kuma karatun addini, amma nagarta ba ka kai ta ba. Babu wanda zai zauna a yanzu a cikin mutum 100, zai wahala ka samu mutum biyu da mutum zai tsaya ce ya fi mahaifinsa nagarta. Wallahi karatu aka fi su, amma aiki mutum bai isa ba. Kawai fa ba ta da hadisi, hadisin turmi ne aka gaya musu tun shekara 40, 50, 60, 70 cewa zumunci a kafa yake. Kawai shi ta riƙe, amma duk inda yan uwanta take ba wanda ta yadda shi, birni da ƙauye, kuma duk inda aka aihuwa sai ta je ta barkatu. In an yi aure sai ta yi, ko ba ta zuwa hannu babu, ko naira 100 ne sai an yi. Wata ma jaura take yi, duk abin da ta hada a sati za a tara a kulle, sai a je a kai wani gidan da aka yi aure ko aka yi haihuwa. Har ka rasa mai amfanin kuɗin da suke nema, duka ya kare a zumunci. Ba a fin su nagarta. Duk yawan karatunka, in kai wasa ka rasa mahaifiya, in ba ka yi sa'a ba, daga lokacin ka rasa mafi kankanta kashi 60 cikin 100 yan uwanka. Don ita take sa kake sadar da zumuncin. Ka je ka gaida wance, ka je waje kaza, ka yi kaza, ka siya ummanka kaza. Ran da bata nan sai ka ji ka samu wai yanci, daga lokacin kuma ka rasa yan uwantaka din. Amin. So da haka a lokacin suna da tsananin buƙata. Wa li dhafihima min alqiyam bi kathirin min masalihima, kuma saboda raunin su na ba za su iya tsayawa da yawa daga cikin ayyukan da suke iya yi lokacin da suke da halin lafiya ba. Lokacin da suke da halin lafiya, Allah abin da magabatanmu suka yi yanzu ba za mu iya yin sa ba. Cin kasuwar ƙauye, sai mutum ya taka kilomita 50 ya je ci kasuwar ƙauye da kaya a kansa kuma ya dawo. Yanzu zamani ya lalace, komai na sakalci ake. Talabijin a gidanka remote control, ba ka ita shi ka danna talabijin. AC ma sai a ce da remote control. An koya mutane lalaci, kana zaune kake matsa shi. Mota ma auto ne. Da mun saba glasin kai ta juya shi da ƙarfi, to yanzu babu haka, za ka danna. Ya ba haka ba ne? Wani aiki yake yanzu? Da za ka ɗauki giyan kai ta yi da ƙarfi tana ci, yanzu babu haka. In ka danna ta ka tura D shi kenan. Wanda daga nan sai ya shiga Kaduna bai sake canja ta ba. Ba haka ba ne? Amma su a wancan zamanin jikinsu ya bautu, shi sa irin cututtukanmu na zamani da yake da alaka da cima zaune da lalaci ba su san su ba, mafiya yawa ba su sani ba. Shekara nawa ka san diabetes gaba ɗaya? Obesity yaushe aka san shi gaba ɗaya? Mutum ya zauna da cikinsa kamar daura masa ƙwarya. Ba su san wannan ba, saboda suna motsa jini, suna motsa jikinsu yadda ya dace. Amma yanzu sai mutum yana cin abinci sai ya ci kilogram 3 kuma sai ya kwanta a wurin ya bacci. Ai kai ka san bala'i ya auku. Noma duka an daina yanzu, wa yake zuwa gona? Mutum nawa ne ke zuwa yi? So shi yasa jikinsu yayi rauni, wahalan da suka sha jikin yayi rauni. Kakan mahaifinmu, Allah ta'ala ya ji kansa, Gwani Ishaq, da kafa ya fita tun daga Fantami ya tafi Biyu, ya wuce Maiduguri, ya shiga Chad, ya wuce Sudan, ya shiga Saudi Arabia aikin haji. Da kafarsa ya tafi. Yanzu jama'a, a zamanin nan ka ce mutum ga aljanna za ka sa ta aljihunsa ya tashi da ya tafi Saudiya, kan mutum da za su iya yi daga nan a wallahi da yawa daga nan zuwa Yanya za su sare. Allah wallahi ba magana suke daga nan zuwa Yanya. Ka ga yau masallacin nan Sai mun yi sa'a Allah kashi 50 cikin 100 su isa. Wani tun ba fita haraba zai fara haka zake nan, yes. Amma wallahi da kafa suka tafi, da kafarsa suka kama hanya, da guzurin abinci da abu suka kama hanya suka tafi aikin hajji. Gabannin ya isa, yayunsa mata biyu da bazan sun isa da kafa. Don Allah, mutumin da yake tafiya aikin hajji da kafa, ina maganan treadmill a ɗakinsa? Don Allah, ina yake bukatun gym a gida? Ha, kuma gona daga asuba a wuce sai bayan sai kusa da magariba a dawo. Treadmill din me? Ai duk wannan yanzu rashin aikin yi da lalacin ya koya mana. To iyayenmu da suka yi wancan zamanin, suna jikinsu ya gajiya ba irin namu ba ne. Akwai gajiya mai tsanani a jikin. Ina atisaye, ina motsa jini, amma ina da yaƙinin ba zan iya rabin abin da mahaifina, Allah ya ji kansa, a rayuwa a shekarun da yake kamata ba zan iya yi ba. Saboda in yana faɗan abubuwan da suka yi da wanda ake ba mu labari, wani lokaci ba ka ma iya fahimta, ba za ka iya fahimta ba. So shi yasa waɗanda iyayensu suka kai wannan shekarun, jikinsu yana da tsananin gajiya saboda sun yi hidima da yawa. Haka mata a gida, iyayenmu fa mata da akwai lokacin da ba a ma musurfe yanzu ba, yanzu fa garin ma dan leda ake kawowa, amma su ake ba wa fa masara su surfe ta a cikin turmi da ruwa ta bushe, su gaba wasu a gidan suke nika ta. Kuma mahaifiyarka ta rayu ba ta da mai shara, ba ta da mai wanke-wanke, ba ta da mai reno, kuma ta haife ku ku tara ko ku 12, duk haka da kuna da kowa da wankin ku da wankan ku. Sannan ba su aiki da pampers, tsumma ne ake maka kunzugu da shi, kowa haka aka masa, kuma haka za a wanke. A rana dai sai ka bata 10 duka sai a wanke su, gari ya waye sai a sake mayar maka su an wanke. Haka za ka yi ba hayan kore ta saka hannunta a ciki ta wanke. Kowa ya shiga gida ya kwanta, 11 dare tana wanke tsumman goyonka, kafin asuba ta yi dumamin masu zuwa makaranta su tashi. Haka za a tashi kowa a masa wanka ya tafi makaranta. Kafin ku dawo duk kayan ku an wanke, gidan an share shi. Kuma su kai wannan shekarun ka ce wai tsohuwa ne a batta a ƙauye. Allah wadan naka ya lalace. Fayubadir alwalad ightinaba fursati birrihima. Don haka wajibi ne yaro yayi gaggawa wajen cin riba na dama da ya samu na kyautata wa iyayensa, li'alla tafutuhu bi mautihima, don kada wannan damar ta kubuce idan suka rasu. Fayandamu ala zalika, sai yayi ta nadama akan haka. Wallahi duk wanda bai yi wannan ba, ran da ya rabu da iyayen zai yi kuka, kukan da ba zai masa amfani ba, don ba za a tabbata ba, ba za a tabbata ba. Kuma ran da ka samu yaddar su, to wallahi ka yi nasara. Kuma tun a duniya fa baka samu yaddar ba, za ka yi nadama. Idan ka duba Birrul Walidain na Sheikh Abdullah bin Abdul Latif Al-Uqail, ya yi magana mai tsawo da kissosi da nusus wanda suke bayyana cewa ɗan adam tun a duniya idan iyayensa ba su yarda da shi ba, Allah ta'ala yake raba shi da albarkar duniyar gabanin ma ya je lahira. Har ya kawo asar da ke nuna cewa dukkan wani laifi da kai wa Allah, in ya ga dama yana iya maka jinkirin hukunci sai ka je lahira in ya ga dama. Ya ce amma banda taba haƙƙin iyaye. Duk wanda ya taba haƙƙin iyaye tun a duniya Allah yake masa babu daɗi, ba sai ya je lahira ba. Su haƙƙin iyaye a duniya Allah yake fara kama mutum. Ke sa ɗabi'a ce ta dattawa, in aka ga mutum ya lalace, komai ya lalace, ya ce kai wannan fa ina ga bai rabu da iyayensa lafiya ba. Saboda in baka rabu da iyaye lafiya ba, suna oleta, wallahi mutum sai ka ga rayuwarsa ta lalace, ba zai baka sha'awa ba. Saboda mai? Saboda sun bar duniya suna da fushi tare da shi, ko da ku sun yafe masa, zuciyarsa na fushi da shi. Wa qad khassa Allahu halatul kibar lil walidain bi mazidin min al-amr bil ihsan. Allah ta'ala ya keɓance halin tsufa da girma ga uwa da uba da cewa akwai buƙatar mu ƙara kyautatawa zuwa gare su. Allah ya umarni a ƙara kyautatawa, walbir da yin nagarta, wal lutuf da tausasawa. Duk abin da kake musu na tausasawa suka ƙaru, to ka ƙara tausasa musu ɗin, wa shafaka da tausayi, war rahama da kuma rahama da jinƙai gare su. Li'annaha alhala, dan wannan halin Allati yahtajan fiha ila birrihi, suna da tsananin bukatan kyautatawanka, suna da tsanani, sun karar da samartansu da 'yan matancinsu a ɗaukan cikinka da haihuwanka da goyonka da kula da kai ka zama mutum. Ƙarfinsu ya ƙare a wurin, to yanzu kai ne investment ɗinsu. Kai kuma da ka zama mutum, ka yi karatu, ka zama babba, shikenan sai ka manta da su. Su kuma komai nasu da kuɗin da ƙarfin da addu'a da lokaci sun ƙarar a kan kai ka zama mutum. Don Allah an musu adalci? Komai da suka mallaka sun ƙarar da shi ne kawai don kai ka zama mutum. So da haka ana buƙatar tausayinka gare su ya ƙaru. Abdullahi bin Muhammad bin Munkadir alaihi rahmatullah yana da ɗan uwa, ɗan uwansa sunansa Umar rahmatullahi alaihi. In muka duba littafin Az-Zuhud na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, namba na 74, Abdullahi bin Munkadir idan dare yayi sai sulala sai shiga ɗakin mahaifiyarsa, sai yayi ta mata matsa a jikinta, yayi ta yi, ya kama kafarta ya ta matsawa. Shi kuma ɗan uwansa Umar sai ya je ya ta ƙiyamun laili. Shi Ibnu Munkadir tana kwana yake a gindin baba suna bacci yana mata matsa, sai bayan yayi sallan alfijir yake zuwa ya huta. Yace bittu aghmizu rijla ummi wa bata Umar yusalli. Yace wallahi ma yasurruni anna lailati bi lailatihi. Yace ni na kwana ko ina kwana ina yi wa babata matsa har gari ya waye, sai an kira sallan asuba na fita. Shi kuma dan uwana zai kwana yana sallan dare, ina jin sai yana kiyamul laili. Sai ce amma wallahi ban taba sha'awar a canja aikin da ne a wannan daren da nasa a ban nawa, a bashi nawa, a bashi a bani nasa. Bai ce wallahi bana sha'awa. Duk da sallah yake yi, amma ban taba jin wai yana wata ibadar da wai zai ci riba a wurin Allah da ni nake sha'awar wai a canja min abin da ne na kwana ina matsa kafar babata ba. Wallahi ya ce bana bukatan canji. Yace ban taba sha'awan dare ɗaya wai a ce wai yau abin da ya na sallah a bani, abin da na kwana ina mata massage a jikinta na matsa a ɗauka a bashi. Yace ban taba sha'awan haka ba, don na san aikin da nake shi. Ban taba sha'awa dare ɗaya a bani sallarsa a ɗauki matsan da nake mata a bashi ba. Kawai massage yake mata. Mutum ne tuna ya zauna yau mahaifiyarsa massage ko mahaifi? Mutum nawa suna da bukatan tausasawa. Yadda kake yaro ƙarami za a riƙe ka ana rarrashinka kana bacci, haka ake. To yanzu da suka girma kai kana ga gaban ƙarfi, haka za ka riƙa musu, haka za ka riƙa musu wannan abin da suke maka, haka za ka yi. Ka zauna kana hira da babarka, girma kama ta, ka riƙa mata matsa. Baba ina yake cewa bari in matsa miki, minti 15, minti 30, awa ɗaya. Babanka ka masa, Allah ne kaɗai san rahamar da za ka samu. Don haka suna da tsananin buƙata zuwa ga nagartar ɗa, litaghayyuril hal alaihi ma bidha'af, saboda halinsu ya canja yanzu, rauni ya kama su, wal kibar, kuma sannan shekaru sun yi yawa. Fa'alzama subhanahu wa ta'ala fi hadhihi alhala min mura'ati ahwalihima akthara mimma alzama min qabl. Wannan yasa Allah ta'ala ya lazumta mana kula da halinsu da kiwon uwa da uba in sun tsufa fiye da yadda suke gabanin su tsufa. Shekarunsu na karuwa, wajibcin kyautata musu a kanka da akan kowa yake karuwa. Suna ƙara rauni, wajibcin yana karuwa ne. Ana so ka riƙa kula da su, yawan damuwa da su. In da ba su da bukatan abin hawa, yanzu ka nemi wata mota ko mashin inda za a kai anguwa a je a kai su. Ba za ka bar dattijo kana shiga mota a Abuja ko a Kaduna ko a Lagos, shi yana can yana hawa keke a ƙauye ba. Ai ba a masa adalci ba. In kana shiga mota to ya tabbatar wajen iyaye ka nemi halin da in dai motar jin daɗi ne ba ta neman kuɗi ta kabu-kabu ba, to su ma sai a saya a ba su. Ka ɗauki direba ɗin da za su je a kai su. Wannan da za ka yi ba wai ƙara wa kanka badin ba ne, a albarka ne. Wannan da kai sai kuma Allah ya ƙara maka ƙofofin buɗi da baka zato na arziki. Mafhum? Tayyib. Li'annahuma fi hadhihi alhala qad sara kallan alai, saboda wannan hali din da suke ciki dole ka amince da cewa wani badin ne suka zama a kanka.
Sai ka zama mai reno, mai kula. Ka kira da safe, ba ku gari yayi jikin aka tashi, akwai abin da ake buƙata? A'a, ba abin da ake buƙata. Babu an je asibiti? A'a, sai gobe za mu koma. To waye zai kai ki? Wani na gida? Eh, to ya zo shi. Me ake buƙata an da? Me ake so a ci? Akwai a gida ko babu? Waɗannan abubuwan haka ake. Kulan nan da suka maka kana yarinta, tana shiga taro in ta rasa kana rawa tafi neman ɗanta. To haka za ka zama duk inda kake kana neman wani hali suke ciki, dattijanka wani hali yake ciki, babarka wani hali take ciki. Yanzu akwai wanda zai iya zama, wallahi azim, ya zauna iya da hali, yana buga waya yana taɗi, ya yi kwana 7 bai kira mahaifinsa ko mahaifiyarsa ya yi magana da su ba, kuma bai je garin da suke ba, kuma zai iya kwana 7. Ba za a samu ba? Na zauna kusan shekara 4 a Turai. Mahaifiya muka bayan na isa ta ce to riƙa jin muryarka, Allah ya ji kanta. Ina ji tun daga ran da ta faɗa bayan na isa har na kammala wannan shekarun ban taɓa kwana da ban kira ta na gaishe ta ba, ban san ranar ba. Mahaifi shi ya ce ya sauwaga duk kwana 2 3 na neme shi yayi. To su ba su damu da wayan ba, wata ran sai kashe wayan mata ya sati bai kunna ta ba, sai ka kira wani ka ce je ka kai wani waya in gaishe shi, kuma dole sai ka yi. Kar ka ce ya kashe waya to ai ya huda shadda bai huda shadda kai ya kara ma aiki ne. Sai ka kira kanin ka ce da Allah je ka hada ni da baba, aiki ne ya karu maka. Amma saboda sakalci sai ɗauka wayan ya huta ne, baka huta ba. In ya kashe wayan sai ka nemi da za ka gaishe shi, ko abokinka ka taso shi daga wata unguwa ka ce da Allah je ka gidanmu ka hada ni da mahaifi, ya kashe waya ko na neme shi gaba ɗaya ban same shi ba. In ka ga dama sai ka roƙe shi, baba ina neman alfarma. Me alfarman? Da Allah riƙa dan buɗe wayan nan lokaci kaɗan da riƙa dan samun ka dan taimaka min baba, ba wai ka huta ba ne. Na'am. Fayahtajan ayyali minhuma fil kibari ma kana yahtaji fi sigharihi ayyali yamin. Iyaye suna da bukatan yanzu tausasawa da mutuntawa a da suka girma fiye da yadda kake da bukatuwa ga tausasawa da kulawarsu kana ɗan ƙarami. Saboda mai dalili? Lokacin da kake ƙarami akwai hope ɗin zaka girma. To yanzu cutar da ta kama su ba ta da magani, ta ce tsufa. Babu ran da ake tunanin za a warke a duniya. Ba yadda za a yi dattijo ya tsufa bai iya tashi ya tsaya sai an ɗauke shi, kuma a ce muna fatan dai zuwa next year zai zama yaro ya riƙa tafiya, babu wannan. To amma kai lokacin da kake rarrafe akwai fata na zaka tashi kai tafiya. To shi yasa nasun yafi naka, don kai raunin yarinta ne, su kuma rauni ne na tsufa. Babu wani cuta da ta kai tsufa idan ta kama mutum, ko ina ciwo yake yi. Akwai wani dattijo da nake gayarwa da na ce ba fa yaya jikin ga, sai ya ce alhamdulillah lafiya irin tamu dai kan. Ya ce akwai lafiya amma irin tamu. Me yake nufi? A wannan shekarun ba dama a ce wai komai normal ne. A gabar da ya samu kansa to akwai lafiya, amma fa irin tasu ba irin ta sauran mutane ba. ولهذا خص هذه الحالة بالذكر، don haka Allah ya kira wannan lokacin da shekarunsu ya ja din. Wa aidan again fatulul makthi lil mar'i yujibu al istiqlal lil mar'i adatan. Kuma abin da yasa Allah ya ƙarfafa, idan zama yayi yawa in ba a yi sa'a ba yakan sa jikinka ya rauni. Idan ka fara sana'a kana dan samu kana kyautatawa, to yau da gobe tafi ƙarfin wasa. In ba a yi sa'a ba gaba rauninsu na karuwa, kai kuma kana ƙara gajiyawa don abin ya fara maka yawa yanzu. Kuma aka yi rashin sa'a cewa ba su ne prioritinka a taimako ba, saboda ɗabi'ar ɗan adam ne. Wani ma yana fara hidimar tasu ɗoki yake yi, daga an shekara 5, 10 kuma sai kenan sai fara sarewa, abu da ya gagara karewa, haka zai faɗa. Wannan shi yasa Allah ya ta jan hankalinmu idan sun girma in sun yi kaza. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wakhfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Suratul Isra aya ta 23 da 24. Allah ya ta maimaita wannan, me dalili? Yana karfafawa don shekarun sunan a time suna da tsananin buƙatar ka.
Suna son kiyarin ɗinka, gara su a waya, yawan zuwa ka duba su, yawan ka tura aminanka, da Allah ku je ku duba min baba kafin na zo, na so in zo in duba ta amma ban samu zuwa ba, da Allah ka je wani ka je ka duba min ita, muna magana a waya amma bai isa ba. Saboda me? Za ta iya zama ta da lafiya babarka, amma Allah ba za ta gaya maka ba, wai kar ta gaya maka hankalinka ya tashi, sai ta zauna a cikin wani hali na ciwo, amma wai kai kar a tada hankalinka, da Allah ji tausayi. Haka baya faruwa? Ai ba son takura ka suke ba, su suke tausayinka. Sai ka kira ta da ce lafiya kalau kuma babu lafiya, sai ta wuna asibiti ba lafiya ba, sai ta ce kar a gaya maka. So a wannan hali Allah ya san halinmu na 'yan adam, muna da sauran gajiyawa kan aikin alkhairi, shi yasa ya ja hankalinmu da in sun manyanta nan fa kar mu kuskura mu gajiya, kar mu kuskura. Akwai wani babban mutum a Najeriya, shekara kaman 4 da suka wuce a haram na ganshi yana tura mahaifiyarsa a keke za su shiga cikin haram su yi umura. Wallahi tun daga nan dare su ta karu a idona. Babban mutum ne, zai iya ɗaukan mutane 10 ya biya musu su tafi Saudiya su riƙa mata hidima, amma wallahi da kansa yake yi, da kansa ya wuto da ita. Ina gani yayi shi abun ya ban sha'awa, ni ma na karɓa an taimaka masa, saboda abun akwai abun sha'awa. So duk matsayin da ka kai a duniya a wurin iyaye baka girma. Kuma kar ka je aikin hajji kai ka je ka kama Darut Tauhid ko cikin Tawas ko Hilton ka ce can a kai su Shari'a Mansur ko Sittin, ba haka ake ba. Wani sai ya biya musu na yaku bayi, sai su tafi su yi kwana 40, dattijo ya bata ya rasa yadda zai yi, dattijo ya rasa da ta yi, hawa dutse ya ishe ta. Ba haka ai mutanen mu wallahi mugunta ta iya a wani lokaci da rashin sanin ya kamata. Shi sai zauna a Darut Tauhid. Ai ba haka ake ba. Kai sai ka tafi Share 60 da kake da ƙarfi, dattawan nan sai ka aje su a nan dab da harami Darut Tauhid, sai ka ce ku zauna a nan wurin. In ba za ka iya duka biyu ba, su sai ka aje su a wurin. A wannan halin da shekaru suka ja, suna da buƙatar kulawa matuƙa da gaske. Kuma kulawar ba kawai kai ka ba su kuɗin abinci, ai ina ba su kuɗin abinci ba shi kadai suke buƙata ba. Yawan ganin su, yawan ziyartar su, dan yin taɗi da su, rarrashin su, duk wannan sai da haka. Sai ka zauna kana rarrashin mamarka kamar yadda kake rarrashin ɗan kaɗan ƙarami. Baba ai haƙuri a je asibiti, baba don Allah a taimaka, ai haƙuri baba, don Allah baba ina so ki ɗan zo waje na ki huta, don Allah baba a taimaka, ina roƙon alfarma baba. Ba wai ka ce zan tafi da ke Abuja ko Kaduna, a'a ni ba na son zuwa, to shikenan to zauna, a'a ba ka ke ba, to zauna abin ki kawai shikenan. Ai bai ba, a'a baba don Allah ki haƙuri, don Allah baba ki haƙuri, ina roƙon alfarma baba, ni ba zan tafi ba fa sai da ke, ai haƙuri baba, na tuba, ko na yi laifi ne, a'a ba kai ba, to don Allah baba ki haƙuri mu je mu mana, baba a taimaka mu, ina neman alfarma baba. To haka suke so a riƙa musu. To baba za a kawo kaji, a bari kawai, bar kuɗin ka ba wani buƙata, a kawo mun zogale. Kaga ce yauwa haka yayi, bai yi ba. Baba za a kawo zogale a baki haƙuri, za a zo da kajin baba, ko za a kawo miki zabi baba, ai haƙuri, za a kawo zogalen amma bai isa ba, ina son baba kullum ki ci zabi. To haka ake musu fa. Wai kar ka zauna da ka ce bari suka ce to yauwa, a cikin daman kyautar marowaci ne. Ai magana ka ce wai daman Allah ga niyyar ka, wace niyya gani, ya ga niyyar ka ta rowa ne. Wa yahsulul malal, kuma idan abu yayi tsawo sai ya sa ka samu kasawa. Wa yakthiru dajar, kuma aka yi wasa sai ka ga saboda yawan yi kana musu hidima shekara 30 sai ka fara musu tsawa. Wani yanzu sai ya buga wa mahaifiya ko mahaifi tsawa. Wa yudhhir ghadabahu, ya fara bayyana musu fushi ala abawaihi akan uwa da uba, wai yayi fushi da su baya magana, sun taɓa ransa. Allah wadanna kai lalace. Wa tantafiqu lahuma awdajuhu, kuma sai ya riƙa tada jijiyar wuya. Wani in ka ji na magana da mahaifiyarsa a waya sai ka ɗauka da direban sa wai yake ko wani abokin gaba. To ya ce kaza, to ya ce kaza kaza, wai da mama sai yake magana. Me ya kai jijiyar wuya ta tashi kana magana da mamarka ko babanka? Me ya kai jijiyar wuya ta tashi kana haurawa wa uwa da uba? Da Allah ya ce wala taqul lahumu uffin, har jijiyar wuya na tashi ana baka haƙuri. Wai iyalin ka ke cewa da Allah, da Allah baban Manir ya haƙuri dan Allah, baban da kake rabu da ni, wai ransa ya ɓaci, wai babarsa ta taɓo shi. Babu wani hali A duk duniya da zai sa kai fushi da iyayenka. Ko da iyayen nan gunki suke bautawa, ko ba su yadda akwai Allah ba, Allah bai yadda a musu wannan ba, wallahi dole sai ka kyautata musu. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun, Allah ya ce fala tudihuma amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Su cikin suratul Luqman aya ta 14. Ko shirka suka ce kayi, Allah ya ce bai yadda ka muzanta musu ba, ba za ka yi shirkan ba, amma kuma dole Allah ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, rayuwarka dukka da su a duniya sai ka kyautata musu. Ba dama baba ka ce je ka bauta gunki, ka ce ba zan je ba, ba ruwana da ke, ba za ka yi haka ba. A'a baba, haka ba halal ba ne baba, Allah ya halicce ki ya halicce ni, in na miki biyayya azaba za ta iya shafan ki, kuma ba na so ya shafe ki. Wannan baba ba daidai ba ne. Kana yi kuma kana rarrashinta, kana nuna kai ɗa ne. Ko shirka suka ce kai ba a yadda kai bakar magana ba, amma ba a yadda ka musu biyayya ba, amma kuma dole sai ka kyautata musu. Allah ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kuma wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ko a wannan halin ba za ka muzanta musu ba. They are in no condition, no condition a duniya da zai sa ka yi fushi da iyayenka. Babu shi condition din. Wai ranka ya ɓaci ko kana ta da jijiyar wuya, babu wannan halin, babu shi gare su. Ko me suka yi in sabon Allah ne ba za ka yi biyayya ba, amma babu bakar magana tsakaninka da su. Wa yastatilu alaihi ma liqillati dinihi wa da'fi basiratihi, wani sai ya ci gaba da musguna wa iyayensa saboda ƙarancin addini da kuma raunin tunaninsa. Wa aqalla al-makruh ma yadhharu bi tanaffusi at-taraddud min ad-dajr, mafi kankanta ne sai riƙa tunanin ga fa nuna na yi fushi da su, sai ya riƙa jin kaman zai fusata. To ko ka riƙa filin zaka fusatan ba bai halatta ba a musulunci, bai halatta ba, kamar riƙa jin wannan bai halatta ba. Wa qad amara Allah, haqiqa Allah ya umurni ayyuqabila huma bil qawli mawsuf bil karama. Allah ya umarni a riƙa fiskantan iyaye da magana da aka siffanta ta da mutuntawa. Wa huwa salim an kulli aibin, magana da zaka musu kullun ya zama magana ce kubutacciya daga kowane irin aibi. Duk lafazin bakinka zuwa gare su dole ya zama kalman alheri ne. Kuma kowace magana sai ka tauna ta, ta taunu, ta zama tukunna, ta narke tukunna za ka faɗe ta. Kuma in za ka faɗe ta sai ka zaɓi mafi girman kalmomi da shari'a ta halattar na girmamawa tukunna ka musu magana da shi. Mafi girma, duba Annabi Ibrahim alayhi salam da babansa. Waɗannan ayoyi, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir, aya ta 42 ko? Wala banda wannan ma, ya abati, waɗannan mun kawo su, to ɗauko ta ko 46. Qala salamun alaik. Bayan ya gama babansa wa'azi, wa dhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Sai ce qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la illam tantahi la arjumannaka wahjurni, aya ta 46. Sai ce yanzu kai Ibrahim kana kin alloli na? In baka daina kira zuwa ga Allah ɗayan nan ba zan jefe ka. Shi uban sai masa baraza, zan jefe ka. Ibrahim alayhi salam bai ce ni ma zan rama ba. Qala salamun alaik sa'astaghfir laka rabbi innahu kana bi hafiya. Sai ce amincin Allah ya tabbata a kanka, ni kuma in ka jefe ne zan roƙa maka gafara Allah. Amma ha babansa yana bautan gumaka ne. Allah ya samu wani lafiya. Faqala azza wa jalla, sai Allah ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah Wa bil walidaini ihsana. Ubangijinka ya hukunta kar a bauta wa kowa sai shi, uwa da uba a kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Aya ta 23 a Isra. Wa amara Allahu azza wa jalla, Allah ya umurni ay yatawadu lahuma, mutun ya kaskantar da kai ga uwa da uba, wa yakhfudu lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ya kuma kaskantar da fukafukinsa na tausayi gare su, ihtisaban lil ajr, saboda neman lada a wurin Allah, wa lil khawfi minhuma, da kuma jin la lil khawfi minhuma, ba dan yana tsoron su ba. Ana kyautata iyaye ba dan tsoron su ba, sai dan neman lada a wurin Allah da ya ce a girmama su, a kyautata musu. Wa amarahu azza wa jalla, yayi umarni shi Allah, ay yaɗu lahuma bir rahama, da mutum ya riƙa roƙa musu rahama, ahya'an wa amwata, suna raye ko sun koma ga Allah, jaza'an, sakamako, ala tarbiyatihim, akan tarbiyyar da suka yi wa 'ya'yan nasu, wa ihsanihim, da kuma kyautatawansu. Faqala azza wa jalla, sai Allah ya ce: wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Wakhfid lahuma, ka saukar musu da fuka-fukin jinƙai da tausayi, ka kuma ce ya mahalicci na, ka musu rahama kamar yadda suka tarbiyyantar da ni ina ƙarami. Iyaye ko suna raye ko sun rasu, babu wani lokacin addu'a da ya dace ya kubuce baka musu ba. In dai an samu dama, a cikin kowace sujada a sallah, a kowace raka'a, ya dace ka roƙi Allah ya gafarta musu. Ba wai sai bayan sallah ba, a kowace sujada a cikin sallah, haka a ƙiyamun laili, haka lokacin buɗe baki, haka bainal adhani wal iqama, haka indal matar, a duk lokacin karɓan addu'a ana so a gabatar da iyaye a cikin wannan addu'a din. Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu. Waɗanda suke raye, Allah ta'ala ya ba su ikon yin nagarta zuwa gare su. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.